أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التقلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah da ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu ya Ubangiji ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, a gurguje akwai waɗansu bayanai da nake ɗauke da su a yanzu. Kamar yadda nace, Prof, idan ma bacci kake to ka farka, ko in ce da kai da waɗanda kuke yawo kuka ɗauko wani dako, in ma bacci kuke ku farka, saboda kun ɗauko abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi kada ku yaudari kanku, ku yaudari mabiyanku. Mu gaya muku gaskiya, kar ku yaudari kanku, ku yaudari mabiyanku. Kafin na fara wani batu, zan ɗan yi wani tsokaci. Akwai wani ɗan uwa wanda na ga clip ɗinsa haka yana raddi game da waɗanda ko game da wanda yake sukan shuwagabanni na tafiyar sunna, Jama'atu Izalatu Ahlul Bid'ati wa Iqamatus Sunna. Cikin bayanan da yake yi, sai kuma na ji raddi yake wa wani shima daga cikin ƴan uwa ahli sunna, wanda duk gaba ɗayansu bana tare da kowa a cikinsu, kuma duk abin da suke faɗi ban gamsu da shi ba. Kullum abin da muke cewa shine kai wa mutum adalci musulunci ne, kai wa mutum adalci sunna ne. Kuma duk yanda ka kai wa kishin sunna, in baka da adalci, to koda ka rikitar da wa'yansu, koda ka yaudari wa'yansu, to ka waɗi wanwar. Amma in kai adalci, koda yanzu ba a gane ba, wallahi ko bayan ba ranka za a gane. Wato yadda na fahimci abin ta ɓangarori guda biyu shine nan ɓangaren, tunda suna ganin ba sa tare da ƙungiyar Izala, to suna ganin su yi musu adalci kamar ba musulunci ba ne. Nan kuma ɓangaren yana ganin tunda dai wane ko su wane ƙungiya suke suka ko malaman ƙungiya suke suka, to da haka ko da abu haka ne, gurin ya ƙoƙari ya kare zai iya cewa ba haka ba ne. To kaga da wannan da wannan gaba ɗaya ba sunna ba ne. Sunna shine ka tsaya tsaka-tsaki, kai adalci. Ta ɓangare ɗaya, ɓangaren kamar wanda ke kare malama, ɓangare ɗaya abin da yake cewa shine tafiyar su Prof ai ba wani abu ba ne, sun je ne saboda tattaunawa ƙaƙa za a yi matsalolin da ake ciki ko na harkar tsaro na kaza, ai shine abin da ya kai su. To kaga wannan na ƙoƙarin backing ɗinsu, yana ƙoƙarin backing ɗinsu, bayan kuma a lokacin da waɗanda suke da tafiyar sun yi iƙirari ga manufarsu cikin tafiyar.
Waɗanda suka je gurin malaman sun faɗi ƙarara ga abin da ya sa suka ƙirƙiri tafiyar. To kaga kai da baka ciki, dan kai ƙoƙarin kare malama, to bai kamata ka fito ka ce ai ba wannan ne manufarsu ba. Sannan kuma nan ɓangaren rashin adalci da suke yi ko da suka yi shine yunƙurin cewa ai waɗannan su malaman da aka je wajensu su ne suke yunƙuri wai su haɗa tsakanin ɗariƙa da Izala. To kaga nan ma ba a yi musu adalci ba, nan ma ba a yi musu adalci ba. Alal aƙal in ce mu ba mu ji batunsu ba. Kawai dai abin da muka yi Allah wadai da shi shine yin hotuna da wa'annan miyagun da kuma haskowa da ake yi gashi an gan ku tare. Wa'annan mutanen masharranta ne, ku karan kanku kun sha faɗi, dillalan sharri ne. Da haka yin hotuna da kuka yi da su haka ana ta annashuwa ana ta kaza, to za su iya ɗaukar wannan hoto don su samu ƙofar yi muku sharri, don su sa muku kalma a baki wanda ku bakinku ba mu ji ya furta ba. Mu inda mu muka wannan kenan. Amma wai na cewa a'a ai 100% kuma kun yi yunƙurin ku haɗe da su, to wannan kuma ba zance ba ne na adalci. Kamar yadda shi kuma can ɓangaren yake so ya kare, ƙoƙari yake ya nuna a'a ai wannan ma ba manufar addini ce ta kai su ba. Kaga gaba ɗaya in ka duba sai kaga irin wannan abubuwan bai kamata mutum kana ahli sunna ka ringa irin wannan ba. Kai wa mutum adalci ko da baka tare da shi. Da haka magana ta farko, lalle wa'annan haka magana ta farko shine wa'annan manufarsu sun riga sun faɗi ƙarara a gurare da yawa. Kai ƙaddara ko da ma ba su faɗi ba, kai ka san mutumin da yake kan bida'a har kaga ya tunkaro ka kai ahli sunna, bai kamata ka nutsu da shi ba, ko ba su faɗi ba, ko ba su faɗi ba. Ballantana suna faɗi da bakunansu duk muna ji, tun suna isharat suka dawo suna furtawa, suna faɗin manufarsu, wanda zan dannaɗe daga ciki ya ƙara maimaita, wanda shi ya fito ma da manufar ƙarara fiye da ma inda kake zato. Ya fito da manufar ƙarara ya faɗi, ya fito da manufar ƙarara ya faɗi. Tsa'in sa muku ku ji shi da kansa, ya fito da manufar ƙarara ya faɗi su ga manufarsu na yin wannan abu. To kaga wani ya zo ya ce a'a ai abin da ya kai su ko ba wai tafiya ba ce ta addini, tafiya ce kamar maslaha yanda za a ka a ba wannan ne ya kai su ba, ba wannan ne ya kai su ba. Sun faɗi da bakin su, sun faɗi da bakin su. Tsaya mu ji shi wannan yayi bayani, sun faɗi da bakin su. Tsaya ku ji, sun faɗi da bakin su.
Su ɓangaren Izala, mun je wajen su Balalau, Sheikh Balalau, mun je wajen Sheikh Abdulwahabi Abdallah, mun je wajen Dr. Gumi. Abun mamaki, su dukansu babu wanda ya nuna kowace irin damuwa, sun anshi tafiyar 100%, sun kuma nuna jin daɗi. Musamman Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya yi abun mamaki kusan fiye da kowa na nuna appreciation da abun. To, a mene a nan ne daman ake ɗan samun iskali, mutane su gane da ne manufar. Manufar shine a tun da aka fara Izala a ƙasar nan, yau bari in buɗe mana ita a fili. Akwai abubuwan da ba ko ina muke faɗin manufa ba, amma ya kamata mu faɗi manufa, ko da yake akwai waɗanda su ma sun yi capturing wannan ma'anar.
To, yanzu dan girman zatin Allah, Shi yasa fa duk abin da zai ƙaƙaba malaman nan, ni ban ga laifinsa ba. Su suka ba shi dama duk sharrin da zai musu. Kaga su shi karan kansa ya faɗi ba a ko ina ne suke faɗin manufar ba. Kuma ya ce suna tare da su 100%. Kuma ya ce ba a ko'ina suke faɗin wannan manufa ba. Duk abin da zai musu na sharri da ƙage, su ne suka saiwa kansu. Don inda ba su ba shi dama ba, da bai musu sharri ba. Inda ba su ba shi dama ba, da bai musu ƙage ba. Kaga magana biyu yayi. Na farko ya ce suna tare da su 100%. Sannan kuma ya ce ba ko ina suke faɗin manufar ba. Na kuma yi imani wannan manufar da zai faɗi a yanzu, zan iya rantsewa ba su gaya musu a gabansu manufar tafiyar ba kenan. Zan iya rantsewa. Amma tsaya ku ji menene manufar da kansa zai faɗi.
Yau bari in buɗe mana ita a fili. Akwai abubuwan da ba ko ina muke faɗin manufa ba, amma ya kamata mu faɗi manufa, ko da yake akwai waɗanda su ma sun yi capturing wannan ma'anar. Tun da aka fara Izala ake yi wa shehanninmu izaya. Amma mu sani, kafin bayyanar Izala akwai waɗanda ba sa ɗariƙa.
Kun ji, ya ce tun lokacin da aka kafa Izala, maganarsa ta farko kenan, tun lokacin da aka kafa Izala ake wa shehunansu izaya, wato ake cutar da shehunansu tun da aka kafa Izala. Ya ce ba a ko'ina suke faɗin manufar ba, amma za su faɗi a yanzu. Bayan a baya ya ce suna tare da shi ko suna tare da su 100%. Ni ban ga laifinsa ba na sharrin da ya musu. Abin da ya sa na ce sharri ya musu shine ya ce ba a ko'ina suke faɗin manufar ba. Na tabbata kuma wannan manufar ba za su furta a gabansu su ce shi ne manufar tafiyar ba. Su ce tun da kuka fito kuke ta cutar da shehunanmu. Na yi imani ba zai gaya musu haka ba. Na yi imani. Kuma gashi ya ce ba a ko'ina suke faɗin manufar ba, amma yanzu za su faɗi bayan sun gama kewayawa. Amma tsaya mu ji menene manufar. Menene manufar? Tsaya ya faɗi.
Wannan ma'anar. Tun da aka fara Izala
Ku ɗan koma baya.
ake Ka fara Izala a abun. To, a me a nan ne daman ake ɗan samun iskali, mutane su gane da ne manufar. Manufar shine a tun da aka fara Izala a ƙasar nan, yau bari in buɗe mana ita a fili. Akwai abubuwan da ba ko ina muke faɗin manufa ba, amma ya kamata mu faɗi manufa, ko da yake akwai waɗanda su ma sun yi capturing wannan ma'anar. Tun da aka fara Izala ake yi wa shehanninmu izaya. Amma mu sani, kafin bayyanar Izala akwai waɗanda ba su ɗariƙa, kuma ba su da matsala da malamanmu ko ɗaya. Shine ma dalilin da yasa baka taɓa ganin an raba masallaci ba. An fa san akwai wanda ba sa ɗariƙa Shehu Tijjani, amma me yasa ba a damu da su ba? Kuma duk lamuran musulunci ana yi tare da su.
To, daidai nan zan ce ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake, wallahi ƙarya kake, wallahi ƙarya kake, wallahi ƙarya kake. Ni ɗan Kano ne, haifaffen Kano, ɗan cikin gari ne. Kuma da wayona kuna rikici tsakanin Ƙadiriya da Tijjaniya. Kuna rikici. Kai, akwai wanda na san shi, wanda kuma dukkanin ɗan Kano in na faɗi, in dai yana da wayo lokacin zai ce ya san shi. Yana sa fararen kaya da farin keke. Haka yake yini yana yawo cewa duk wani ɗan ƙabalu kafiri ne. Ni na san shi da wayona.
Amma kaga saboda ƙarya, shi yanzu wannan da yake yawo ɗan Izala ne? Abin da ya faru tsakanin Malam Nasiru da Shehu Ibrahim da 'yan Izala ya faru? Raddukan da aka ringa yi da rubutun da aka ringa yi tsakanin 'yan Izala ne da 'yan Tijaniya. Shi yasa wannan ƙarya kake yi. Eh, magana ɗaya ƙarya kake yi, amma tsaya mu je.
Su ne limamai a unguwa, a bi su sallah. In malamanmu ne limamai, su bi su sallah. Dalili, ba sa ɗariƙa ma ba sa zagin ka dan kai ɗariƙa, ba sa zagin malamin ka. Ba a fara jin a zagi malamin ka dan yana ɗariƙa ba, a zage ka dan kana ɗariƙa, sai da bayyanar Izala. Sannan suka ce kai za ma su ware masallaci su tafi. Mu fa kamar yadda muka sani, ko yau mutum ya zo za mu bashi ɗariƙa matsayin mu na muƙaddamai, za mu faɗa masa ba dole ba ce. Faman sha'a takhaza ila rabbihi sabilan man sha'a. Amma abinda ba ma iya jurewa shine jin zagi da cin mutunci ga bari'an mutane. So da haka ma'anar haɗin kan nan, dan Allah, wai yanzu kai mai Izala, a cikin addinin ka ne constitution ya baka cewa sai ka zagi Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim sannan addinin ya cika, sannan a baka lada? Idan ko izalan ma bata faɗa maka lada nawa za a baka ba in ka zagi masu ɗariƙa da waliyai, to dala ka bar zagin su mana, tunda aikin banza kake yi. Wannan shine ma'ana akan wannan manufa na farko. Akwai ahdaf bayan wannan, amma dai matakin farko, ba za ku taɓa haɗuwa ku yi aiki ba kana zaga muku ba. Ina jin zafi, ina ramawa. To abin
To, kun ji manufarsu kenan. Manufarsu kenan. Kaga shi yasa wai wani ko ka ce a'a, ai sun tafi ne saboda a'a, manufarsu kenan sun faɗi. In ma da akwai wani, to zai biyo bayan wannan ne. To kaga anan waɗansu abubuwa ya kamata a yi. A yi tahrir muhallin niza. To menene zagin ma? Menene zagin? Farko me zagin? Su a wajen su fa zagi shine ka ce nan abin da Shehu Tijjani ya faɗi ba musulunci bane, ka zage shi. Su a wajen su zagi, wannan abin da Shehu Tijjani ya faɗi ka ce baka yadda ba, ka ce sam baka yadda ba. Su a wajensu ka zagi Shehu Tijjani. A'a, sai dai kawai in ka ji sai kai shiru, ko da baka yadda ba kakkai magana, ka ƙyale musu kayansu. Amma matuƙar kace baka yadda ba, to a wajensu ka zage su. Wannan shine manufar. Matuƙar kace ba addini ba ne, ka zage su. Ko a'a, shirka ce, kace shirka ce Shehu ya zo da ita, to a wajensu ka zage su. Kada ka zaci cewa a'a, sai ka yi uwa ka ubanka sa'an nan wai ka zagan musu shehu. A'a, ba haka ba ne a wajensu. Su kawai kai raddi wa shehu ma zagi ne. To kaga wani ya ce wai a'a, ai tafiyar da suka yi wai ba tafiyar addini ba ce, ko wai ba a'a, ga su da bakinsu, su dai waɗanda suka haɗa abin su ne suke faɗi. Kuma yanda na faɗi, zan iya rantsewa wannan manufar duk inda suka je ba su faɗe ta ba. Duk inda suka je zan iya rantsewa ba su faɗe ta ba. Duk inda suka je zan iya rantsewa ba su faɗe ta ba, su ce tunda kuka fito ake cutan mana da shehunai, don haka manufanmu shine ku daina cutan mana da shehunai. Tunda kuka fito kuke zagan mana shehunai, manufanmu shine mu haɗu ku daina zagan mana shehunai. Na tabbata, na yi imani wannan manufar ba ku faɗe ta a inda kuka je ba. Kuma kun ce suna tare da ku 100%. Haka kuka ce suna tare da ku 100%. Shi yasa na ce tun asali ba addinin musulunci kuka yi wa ba.
Tun asali duk mai hankali kenan. A'a, ba addinin musulunci kuka yi ba. Shewunanku ne kawai kuka ji bugu, kuka ji matsa, kuka kasa ƙwatarsu, shine kuka lallaɓo kawai abin da ake musu a daina. Kuka ga ƙimarsu da darajarsu ta gama zubewa, mutuncinsu ya zube a idan al'umma ta hanyar zaƙulo abubuwan da suka ɓoye cikin littattafansu. Da kuka tabbatar haka ba za ku iya ƙwatarsu ta hanyar karatu ba, shine sai kuka ƙulla, kuka yaudari wawa, kuka yaudari wanda bai gane ku ba, kuka ce ai a haɗa kan musulmai. Amma gashi kuma kuna cewa manufarku shine tunda aka kafa Izala ake cutar da shehunanku. Wannan shine manufarku. Kaga ba musulunci ba ne, ba haɗin kan musulunci kuke so ba, a'a, a daina zagin shehunanku. Kaga ai akwai abu na yaudara. Akwai abu na yaudara. Da kanka kuma kake cewa wannan manufar ai ba a ko ina kuke faɗatta ba. Kaga munafunci ne abin. Dukkanin inda zaka zo ka bayyana wani abu saɓanin abin da ke zuciyarka ko saɓanin abin da kai kuskus a gefe kai da ɗan uwanka, to ka zama munafiki. Shi yasa nace akwai munafunci cikin tafiyar, kuma kun tabbatar a aikace cewa akwai munafunci cikin tafiyar taku. Kana faɗi ba a ko ina kuke faɗin manufar ba, kaga munafunci kuke kenan. Shi yasa topic ɗina ya fito. Eh, nace tafiyar Prof akwai munafunci ciki. Gashi yanzu kana faɗi munafunci kuke yi, shine ku bayyana wani abu a wani waje, ku ɓoye wani abu kuma a gefe. Kanka kana faɗi ko kunya baka ji ba, ba a ko ina kuke bayyana manufar ba. Na tabbata kuma wannan manufar duk inda kuka je ba ku faɗe ta ba. Amma ni ban ga laifinku ba. Eh, ban ga laifinku ba, dama kuka samu suka baku, da aka in sharri kuke musu su ne suka siya, in ƙage kuka yi musu su suka siya da kuɗinsu. Eh, saboda sun ba ku dama. Wanda kuma su ne suke ta gaya mana illarku da munafuncinku a baya, da yanda kuke a baya, su ne suke ta gaya mana. Amma sai gashi in sun ba ku dama kuma kuna shanya. To bayan wannan akwai wani abu da ka ringa faɗi, kace daga ciki da kuka je wajen Malam Abdul Wahab ka koro magana, ai yana ta yaban shehunanku, ya ce ya taso a gidan Nasiru Kabara, irin yanda Malam Nasiru kaza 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 yake. Haka nan kace ga wani shehu ya ce ai suna tare da shi suna kaza, amma kaza duk kai ka gama. Kace gashi shi da karan kansa ya ce wannan abun na komai Allah, kuma mu ma mun ji ya faɗi wannan abun na komai Allah, shehunan nan ba su karanta ba, ko shehunan nan, ko yanda ai kake faɗi cewa shehunan nan ko da ma aƙidar su ne tunda sun ɓoye, yanda ai kace ya ce tunda sun ɓoye to mu ina ruwanmu, a mu da ruwanmu. Wannan kana faɗin abin da shi Malam Abdullahi ya faɗi kenan, mu ma kuma yanzu muna faɗin abin da mu kuma muke faɗi. Eh, kana faɗin abin da ya faɗi, mu kuma yanzu muna faɗin abin da muke kai. Kuma ni na rasa ma yanda aka yi kuka kasa ma fahimta ahli sunna. Shi fa ahli sunna ba wani mutum yake bi ba, ba wata shakhsiya fa yake bi ba fa. Da duk kewayen nan da kuka yi, wallahi da littafi kuka buɗe kuka karanto mana guda ɗaya, wallahi ya fi ku kewaye Najeriya, ku je wajen wannan malami, ku je wajen wannan malami, ku je wajen duk kuma kaddara su ce sun yi ittifaki suna tare da ku. Wallahi littafi ɗaya in kuka buɗe kuka karanta mana muka ji dalilin ku, duk ya fi kewayen da kuka yi. Wato babu hujja babu littafi. Yanzu kewayawar da kuka yi da abin da kuka tattauna da shi kuma kuke kafa hujja. Ai ba ku san ahli sunna ba ne, ba su da tarbiyyar yan ɗariƙa. Mu dai ba za mu yi zagi ba, kuma ba za mu ci mutuncin kowane malami ba, saboda muna da tarbiyya.
Amma hakan ba yana nuna cewa duk abin da malami ya kawo 100% muna kai ba. A mu ba haka muke ba. Ha, ba haka muke ba mu. Shi yasa in za ku gama kewayawa, ko masallatai za ku yi ta kewayawa na dukkanin masallatan ahli sunna, ku zauna da kowane liman ya ce yana tare da ku, wallahi in babu dalili, wallahi ba za mu bi shi ba. Shi ne magana gaskiya, ba tare kuma da mun ci masa mutunci ba. A'a, yana da ƙima, amma dai addinin Allah muke, ba tare da mun zage shi ba. Ya yi wa Allah aiki, Allah ya karɓa masa, amma a nan ba ma tare da shi. Wannan shine magana gaskiya, babu kwane-kwane. Dan haka hujja muke da buƙata, ba wai a'a kun je malam kaza ya ce kaza, kun je malam kaza ya ce kaza, wai kuma ku fito kuna maimaitawa. Wallahi littafi ɗaya kai aya ɗaya ko hadisi ɗaya ta fi kewayen nan da za ku kowane malami ya ce yana tare da ku. Wallahi tsaya in ɗan sa ka ka faɗi abin da yake cewa, sannan sai mu auna da abin da ya ce da abin da ka ce da kuma abin da ɗan cikinku ya ce, sannan sai mu yi alƙalanci. Ku ɗan tsaya da Allah. Afwan, ya kamata in tura shi ta nan, amma tsaya in je direct in sa shi. Za ku ji abin da yake cewa.
Suna nan suna a social media. Dan dalili, ɗan izala za su yi mamaki wannan magana ta fito daga bakin Sheikh Abdul Wahab Abdullah. In mun faɗa za su yi ƙarya muka yi. Dan sun fara muka ce to a cikin recording. Za a gane man kaza shi. Abin da ya ce su daga cikin maganganun ya magana da yawa. Nukta mafi muhimmanci shine yaban da ya sufaye. Ya ce sufayen nan, shekanan nan, ɗan ɗariƙan nan, sai ce wallahi abin da yaran nan suke yi yanzu suna cewa kowa Allah ne, ce wallahi ba shi da ɗaya da shi nan su ce mun sani. Ya ce in mun faɗa ana cewa muna koyewa, sai ana ce mana an ai su ma suna koyewa, to ka kaddara ma a inda suke sun koyi, ina lokacin da ba su faɗa ba.
Yawwa, yawwa, kace ya ce wayannan shehunan naku ba aqidar su ba ne, ko na wayannan yaran da suke cewa komai Allah ne. Wannan shine hujjarka, tunda Malam Abdullahi ya faɗi ko. Sannan kuma yanda kake faɗi ya ce in ma aqidar su ne tunda sun ɓoye, to ina ruwanmu? Abu biyu kenan ko? To amsa na farko shine cewa ya ce shehunan nan ba aqidar su ba ne. Abin da ta bayyana ga shi malam kenan, ba aqidar su ba ne, abin da ta bayyana gare shi kenan. Kuma shi a wajen su ai mahjubi ne, yaya daman za su bayyana a gabansa? Amma da Allah tsaya, da shi wanda a wajen su shi mahjubi ne, ba komai ake yi a gabansa ba, ka fahimce ni da kyau? Da kuma wannan wanda zan danna ma, da Allah wace magana ce za a kama, wace magana ce za a dogara da ita? Tsaya in danna ma wani. Da maganan Malam Abdul Wahab cewa yaran nan masu komai Allah ba aqidar shehunan nan ba ne, da kuma maganar wannan ɗan cikin ku wanda shi ɗariƙa ce ta haife shi, jinin ɗariƙa ne, jinin ɗariƙa ne. Da Allah in kana da hankali kai da wace magana za ka yi amfani? Tsaya in danna ma kuma yanzu ai ka ji shi.
Wanda na yadda da shi, na buɗe masa ɗakina, ya zauna a gadona, ya karanta littattafai na, na ɗauke shi aboki wanda ya san me yake yi a ilimi, shine muka tattauna da shi a sirri, ya ɗauko waɗannan abubuwan ya haɗa ya zo ya saki a media. Wanda misalin da wasu muridai da yawa za su fahimta, akwai da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa da suke da aƙidan cewa komai Allah ne, amma suna kallon abin sirrin Allah ne, ba a gaya ma jama'a.
Idan suka zauna a ɗaki da wanda ya yarda da su, zai gaya musu. Ma'ana, in na zauna a ɗaki da wanda ya yarda da ni, zai gaya mun cewa tabbas fa komai Allah ne. To idan na zo yanzu a media na ce malam wani aƙidansa komai Allah ne, alhalin na san bai faɗa a cikin jama'a, ni ma dan ya yarda da ni ne ya gaya mun, da Allah ban ci amanarsa ba. Akwai su da yawa, ni na san su, kuma duk mai saurara na ya san ƴan ɗariƙan da suke da wannan aƙida, amma ba su ga yadda a gaya ma amawa ba. To idan ka je ka ɗauko ka watsa ma malam am
Tsaya na ƙara sa ma shi ka ji da kyau.
Wanda na yadda da shi, na buɗe masa ɗaki na, ya zauna a gadona, ya karanta littattafai na, na ɗauke shi aboki wanda ya san me yake yi a ilimi, shine muka tattauna da shi a sirri, ya ɗauko waɗannan abubuwan ya haɗa ya zo ya saki a media. Wanda misalin da wasu muridai da yawa za su fahimta, akwai da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa da suke da aƙidan cewa komai Allah ne, amma suna kallon abin sirrin Allah ne, ba a gaya ma jama'a. Idan suka zauna a ɗaki da wanda ya yarda da su, zai gaya musu. Ma'ana, in na zauna a ɗaki da wanda ya yarda da ni, zai gaya mun cewa tabbas fa komai Allah ne. To idan na zo yanzu a media na ce malam wani aƙidansa komai Allah ne, alhalin na san bai faɗa a cikin jama'a, ni ma dan ya yarda da ni ne ya gaya mun, da Allah ban ci amanarsa ba. Akwai su da yawa, ni na san su, kuma duk mai saurara na ya san ƴan ɗariƙan da suke da wannan aƙida, amma ba su ga yadda a gaya ma amawa ba. To idan ka je ka ɗauko ka watsa ma
To, da Allah, da Allah, da wannan wanda aka haifa a ɗariƙa kuma yake ɗariƙa, iyayensa da kakanninsa duk 'yan ɗariƙa kuma yana yi, da kuma shi Malam Abdul Wahab wanda shi bai taɓa yin ɗariƙar ba, bai taɓa ba, kuma a wajen waɗannan shehunan shi mahajubi ne. Da haka in yayi magana cewa ai ba abin da suke ba kenan a zahiri, a zahiri a gabansa, eh, a zahiri a gabansa ba haka suke ba, dama ai ba za su yi a gabansa ba, saboda shi ɗin mahajubi ne. Da kuma wannan maganar da maganarsa da kuma wannan maganar na wanda yake ɗan cikin ɗariƙar, da Allah in kana da hankali wanne za ka ɗauka, wanne ne za ka ɗauke shi a matsayin hujja? Da wanda a ciki yake, da wanda ciki aka haife shi, da wanda kowane ɗaki na shehu ne duk wani sirri da shi ake yi, da kuma wanda a'a yana tare da su su ne masa kallon mahajubi. Ai ba za su bayyana abin a gabansa ba, gashi yanda dai ya faɗi. Eh, suna cewa sirrin Allah ne ba a gaya wa jama'a. To yaushe za su gaya masa, su ce masa komai Allah ne? Kuma sannan wani abu, inda a ce lokacin da wannan bawan Allah ya fito ya faɗi wannan maganar, ko za ko prop ko wani, a ce ku zo ku kafa live ku ce ya fito ya faɗe su, da ya ce akwai shehunan da yawa da suke da wannan aƙidar ta komai Allah, inda a ce musulunci kuke so, inda a ce addinin Allah ne a gabanku, inda a ce haɗin kai kuke so, da fitowa za ku yi live kuma ku ce sai ya faɗe su da waye da waye. Kuma ya ce da yawa, ya ce shi ya san su. To da lokacin da ya faɗa haka kun fito kun ce ai sai ka fito ka faɗe su, ga yawa duniya su, tun da ka fito duniya ka ce shewunan ɗariƙa, ka ce da yawa ka san su, kowa ya san su, suna da aƙidar komai Allah, suna cewa sirrin Allah ne, ba su yadda a gaya ma amawa ba. Ku kafa sifika ku ce sai ka faɗe su. To da sannan za mu ce kuna kishin addinin Allah, amma kuka yi shiru, kuka yi shiru. Sannan kuma sai muka gani cewa abin da wannan ya faɗi, shi ɗan cikin gida kenan, shi Dr. Ahmad Al-Azhari kenan, abin da ya faɗi shi sai muka ga kuma shi ne ya dace da littattafai, ba abin da Malam Abdulwahab ya faɗi ba. Abin da shi wannan ɗan cikin gida ya faɗi shi ya dace da abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani, ba abin da Malam Abdulwahab ya faɗi ba. Mu dalilai muke bi, Dalilai muke bi. Tsaya kuma in nuna ma inda yake cikin Jawahirul Ma'ani. Abinda wannan ya faɗi shi ke cikin littafin Jawahirul Ma'ani, ba abinda Malam Abdulwahab ya faɗi ba. Mu kuma muna tafiya ne da dalili. Shi yasa ɗan cikin gida ya ce sirrin Allah ne, haka suke cewa. To gashi cikin Jawahirul Ma'ani haka aka faɗi. Aka ce ba a faɗi a gaban jama'a, haka aka ce. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani, gashi cikin Jawahirul Ma'ani, gashi cikin juz'i na 1, shafi na 14, ga abin da ake cewa. Daga nan Shehu ya ce wa kanal Junaidu, Junaidu ya kasance, rahimahullahu, Allah ya masa rahama, ya ƙulu kasiran li Shibli, da yawa yana gayawa Shibli. Me yake cewa da Shibli? La tufsha sirrallahi bainal mahjubina, kada ka bayyana sirrin Allah tsakanin mahjubai. Shi yasa in Malam Abdulwahab ya ce shewunan nan ba abin nan ɗinsu ba ne, dama ai ba za su bayyana sirrin Allah a gabansa ba, ai shi daga cikin mahjubai suke kallonsa. Gashi la tufsha sirrallahi bainal mahjubina, suka ce wai Junaidi ya ce kada ka bayyana sirrin Allah tsakanin mahjubai. Kaga wannan abin da Dr. Ahmad Al-Azhari ya faɗi, suna cewa sirrin Allah ne, gashi cikin Jawahirul Ma'ani ya ce komai Allah ne. To da haka wannan shi ya dace da abin da ke cikin littattafan ku, kuma shi za mu karɓa, muna kai kuma don ku gane cewa karatu muke bi, hujja muke bi. Sai ya ƙara cewa wa kana yaqulu, haka dai Junaidin ya kasance yana cewa la yanbaghi li faqirin qira'atu kutubi tauhid al-khas. Yana cewa bai kamata ko baya kamata, baya dacewa ga wani faƙiri menene karanta littafin tauhidi keɓantacce. Sai suka ce illa bainal musaddiqina li ahli tariqi, sai dai tsakankanin waɗanda suke gazgatawa wa ahalin ɗariƙa, wal musallimina lahum, da waɗanda suke sallama musu. Kaji ko? Ga waɗanda suke sallama musu, ga waɗanda suke sallama musu. Sai ya ce wa Allah yukhafa, wa Allah yukhafa husulul maqti liman kadzabahu. Sai ya ƙara cewa, ya ci gaba, ya ci gaba daga nan. To kaga dai muhallin shahid, gashi abin da ake cewa Junaid yana cewa kada a bayyana sirrin Allah tsakanin mahjubai, kada a bayyana sirrin Allah tsakanin mahjubai, kada a bayyana. Haka kuma suka ƙara faɗi a gaba, gashi yake cewa fakanal Junaidu, wai Junaidu ya kasance cikin dai Jawahirul Ma'anin, kaga shafi na 14 cikin dai Jawahirul Ma'anin, gashi suka ce fakanal Junaidu rahimahullah, wai Junaidu ya kasance la yatakallamu qattun fi ilmi tauhidi, da ɗai baya magana cikin ilimin tauhidi, illa fi qa'ari baitihi, sai a can cikin ƙwaryar gidansa, ba'ada an yughlika abwaba darihi, bayan an kulle ƙofofin gidan nasa kakaf. Ya sa an kulle, ya kulle ƙofofin gidan nasa kakaf. Wa ya akhuza mafatihaha, ya ɗau ƴan mukullayen gidan kakaf, tahta warkihi, ƙarƙashin cinyarsa. Wa yaqulu, yana ma cewa atuhibbuna, shin kuna san an yukadhiba an-nasu awliya Allah ta'ala wa khassatahu? Shin kuna son mutane ne su ringa ƙaryata waliyan Allah da keɓantattun Allah? Wa yarmunahum, suna jifansu, Bizandaqati wal kufri, da zindiƙanci da kafirci. Kaji fa, da zindiƙanci da kafirci. Sai ya ce wa minal awliya'i, kai daga cikin waliyai, man sadda babal kalami fi daqa'iqi kalamil qaumi hatta mata. Akwai wanda har ya mutu ya kulla wannan ƙofar, har ya mutu baya yin magana dangane da irin wannan mummunar aƙidar tasu wacce in sun faɗi a gaban mutane suke ce musu kafirai. Ka dai gani, sai an kulle ƙofa. To in kuna so mu yadda cewa abin da Malam Abdulwahab ya faɗi cewa gashi wa'annan shehunan ba aƙidar su ba ne, ba kaza, dan haka ya shafi kowane shehu, ya shafi kowane shehu har sauran shehunanku. Wanda in kana ma da fahimta, ai ainihin waɗanda yayi ta'ayini ya kamata ka tsaya a su, iya waɗanda yayi ta'ayini ya kamata ka tsaya a su, amma sai ka ƙara faɗaɗawa. Kaga shehi Ɗahiru Bauchi ya shigo ciki, amma ai shi bai yi magana a kansa ba, amma kaga shi ma ka sa shi ya shigo ciki. Sharif Saleh shi ma bai ce ya zauna da shi a gidansa ya yi kaza, bai bayyana wannan aƙida ba, amma shi ma kun sa shi a ciki. Haka shehi wane, shehi wane, shehi wane, duk kun sa su a ciki saboda duk shehunanku ne, kun ce ya ce ba aƙidar su ba ne. Kuma ga wani daga cikin ku ya fito ya ce a'a, aƙidar ku ne, shi ya san su da yawa, wanda in kuka zauna da me shi zai ce ma komai Allah ne. Kaga shi ma sun taɓa gaya masa ne. In ba su gaya masa ba, ya aka yi sani? Saboda a ciki yake, wato ɗan ciki kuke gayawa. Haka shi Malam Abdullahi ba ku gaya masa ba saboda shi ba ɗan ciki ba ne. Shi yasa wa'annan shehunan ba su gaya masa ba saboda shi ba a ciki yake ba. Kaga mu abin da muka ɗauka shine abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani. Malam Abdullahi, Allah ya ƙara masa lafiya, abin da ya sani ya faɗi. Kuma wannan ma adalci ne, tunda inda sun bayyana aqidar komai Allah ɗin a gabansa da zai faɗi. Shi ya faɗi iya abin da ya sani ne, ya faɗi iya abin da ya sani ne. Dan inda zai muku sharri, an gane, inda zai yi musu sharri ya ce ya ji sun taɓa cewa komai Allah ne, Allah zai titsiye shi a gabansa, sai ya kare kansa. Kuma ma dan shi bai sani ba sai ya zamanto hujjar babu kenan. Haba, ku ringa amfani da yaren ilimi. Ai adamu ma'rifatid dalili laysa ilman bil adami. Ai dan baka san abu ba, ba shi ke nuna cewa babu ba. In kai baka sani ba, ba shi ke nuna babu ba. Ballantana gashi a cikin littafi, gashi cikin Jawahirul Ma'ani, ana sai an kulle ƙofa, sai an shiga can ƙwaryar ɗaki, sai an ɗau ‘'yan mukullayen, sai an sa a ƙarƙashin cinya, sa'annan sai a fara magana cikin ilimin tauhidin. Sai a fara magana cikin ilimin tauhidin. Wannan yake cikin littafi shine muke kai. Amma malam Allah ya ƙara masa lafiya, abin da ya sani ya faɗi. Inda zai muku sharri, da Allah zai saka muku. Inda zai wa wa'ancan su da ya zauna da su sharri, Allah saka musu zai. Da haka abin da ya sani kenan yake kai mu, kuma abin da muka karanta kenan muka gani. Sannan kuma ɗaya daga cikin ku ya fito ya tabbatar da abin da yake cikin littafi. Da haka mu shi muke kai. Idan kuna so mu sauka daga kan wannan, to ku fito ku gaya mana. Da kuka ce cikin Jawahirul Ma'ani Imamul Junaidu yana cewa da Shibili la tufsha sirrallahi bainal mahjubina, to sai kun gaya mana menene wannan sirrin da kuke cewa a ɓoye. Ku gaya mana shi. In kuka gaya mana muka tabbata ba kafirci ba ne, to sai mu ce ba aqidar ku ba ne, sai mu ce su ma ba aqidar su ba ne. Amma in ba ku faɗi ba, to har yau ana wajen ai.
Sannan kuma kun ba da amsa a gaba. Bayan shehu ya koro ya koro, ya ce fakana al-Junaidu la yatakallamu qattun fi ilmi at-tauhid illa fi qa'ri baytihi ba'da an yughliqa abwaba darihi wa ya'khudha mafatihaha ta'ata waraki wa yaqulu atuhibbuna an yukadhiba an-nasu awliya Allah ta'ala wa khassatahu wa yarmunahum bil kufri wa zandaqati ko bi zandaqati wal kufri. Kun faɗi da kanku, idan kuka faɗi a gaban mu mu jama'a cewa muke yi kafirai ne ku, jifan ku muke da kafirci. A cikin Jawahirul Ma'ani aka faɗi. In kun bayyana mutane cewa suke yi kafirai ne ku, zindiƙai ne ku, haka suke cewa. Gashi kun faɗi. Haka kuma Shehu Ibrahim ya faɗi. Akwai wannan littafin Jawahirin Rasa'il, tsayin ɗauko shi ma in nuna muku inda shehu yake cewa ku ringa ɓoye sirri. Wa iyyakum wa ifsha'a sirri li ghairi ahli, ya ce fal wajibu katmul asrari wa izharu shari'atin nabiyil mukhtari, la yaktumu sirra illa kullu dhi siqatin, fasirru inda khiyarin nasi maktumun. Da haka waɗannan abubuwan da yake cikin littattafai, in kaga mun sauka, to sai kun fito kun yi mana bayanin su. Amma aka ce Malam Abdullahi ya ce kaza, haka zo kana kakkafa hujja, kuma gashi dan cikin ku ya fito, lokacin da ya fito shiru kuka yi. Yace ya sani akwai shehunai da yawa da suke da aqidar komai Allah, ya ce shi ya sani. Ana kamata ku ce to tunda ka gaya wa duniya ka sani, sai ka faɗe su, ka faɗi da waye da waye. Da haka ya kamata ku yi. Kun ga ya taimake ku, dan yanzu sai mu fahimci cewa ba su daga cikin shehunanku, in dai bai lissafo da shehunanku ba, sai mu ce shehunku shi gashi baya ciki, shehu wani shi ma baya ciki. Amma da kuka ƙi ku yi masa tsiye, kuka yi shiru, kuma wallahi kun ji kuka yi shiru, to babu yanda za a yi wani malami ya faɗi wani abu wai ku zo ku ringa yin hujja da shi. Ai wancan da ya faɗi a baya kuka ƙi masa tsiya, wannan ya nuna haka yake abin da ya faɗi. To da in ka ga wani magana ya goge wannan magana wanda ya faɗi, to mun gani cikin littafi kun ce ba ku da wani abu da kuke ɓoyewa, sirrin Allah ne, tauhidi ne. In kun faɗi ana ce muku kafirai, zindiƙai, sai mun gani ba a rubuta ba kamar yadda aka rubuta cikin Jawahirul Ma'ani. In ba mu gani ba, to sai mu ce shi ma wannan da ya faɗi ƙarya yake. Amma yaya za a yi ga abu a cikin littafi kuma wani ɗan cikin ku ya faɗi kun yi shiru? Wanda la sukuta li ma'radil kalami, lakinna sukuta fi ma'radil hajati bayanun. As-sukutu fi ma yalzamu takallumu bihi iqrarun wa bayanun. Shiru cikin abin da dole kai bayani, in kai shiru iqrari kake, haka ne. Shi yasa da Al-Azhari ya ce kuna da aqida komai Allah, haka yake, kuna da ita, kuna cewa sirrin Allah ne, da haka a ɓoye shi, kada a bayyana a gaban jama'a. Haka kuke cewa. Har yanzu mu akan wannan muke. In kun ga mun sauka daga kai, sai kun mana bayanin menene kuke shiga ɗaki cikin Jawahirul Ma'ani ku kulla ƙofofi ku faɗi, wanda in kun faɗi a gabanmu za mu ce ku kafirai ne, zindiƙai ne, sai kun yi mana bayaninsa. Ai mu akan karatu ai muke tafiya. Allah ya sa mu dace. Ina ganin ga littafin da nake cewa zan ɗan haska in ƙara nunawa, gashi kun gan shi, Jawahirin Rasa'il. Ga abin da Shehu Ibrahim yake cewa, Jawahirin Rasa'il na Shehu Ibrahim, gashi. Da haka ba yanda za a yi wai ka zo nan kana ta ni wallahi na zaci cewa da ka tashi, wallahi na zaci cewa wani dalili za ka kawo, kawai sai na ga babu dalili, kana ta cewa Mala Abdulwahabi ya ce kaza, ya ce kaza. Kenan yanzu da abin da ya ce da shi ne za ka yi mana hujja. A to idan haka ne ma lalle kam kai baka fahimci sunna ba, baka ma san ahli sunna ba kenan. Ai ahli sunna dalili suke so, kuma dalili suke sauraro, hujja suke sauraro. Allah ya kyauta. Gashi inda Shehu Ibrahim yake faɗi, gashi cikin Jawahirin Rasail, gashi ga abin da yake cewa cikin juz'i na 1 shafi na 43, ka gani?
To tsaya ka ji abin da yake cewa. Shehu Ibrahim ya ce wa iyyakum wa ifsha'a sirri li ghairi ahlihi. Yace ahir, ina hana ku bayyana sirri li ghairi ahlihi, ga wani ma'abocinsa. Malam Abdul Wahab ba ma'abocin sirri ba ne. Eh, shi ba arifi ba ne, mahajubi ne a wajen ku. Da ka umma su bayyana ba, ya ce ba su gansu suna yi ba, gaskiya ya faɗi. Saboda daman an hana a bayyana a gaban irinsu. Wa iyyakum wa ifsha'a sirri li ghairi ahlihi. Shehu Ibrahim ya ce fal wajibu, wajibi, katmul asrari, ɓoye sirrukan nan. Da me kuma? Wa izharu shari'atin nabiyil muhtari, kaji, da bayyana shari'ar Annabi Muhammadu. Ya kawo wani ma baiti ma ya ce la yaktumu sirra illa kullu dhi siqatin fasirru inda khiyarin nasi maktumun. Yace ba kowa ne ke ɓoye sirri ba sai dukkanin wani ma'abocin aminci. Yace sirri a wajen zaɓaɓɓun mutane abin ɓoyewa ne. Yawa, da haka ai damun ɓoyewa kuke, ai damun ba za su yi a gabansa ba. Eh, har yanzu muna nan ba inda muka motsa. Wannan sirrin za ku yi mana bayani da kuma shi Ahmad Al-Azhari dan ƙara danna muku shi kuma kun ji. Wallahi inda lokacin da ya faɗa haka, inda kun fito kun ce sai ya nuna wa'annan shehunan, kun ce sai ya nuna su, da ya ce ya san su da yawa, kun fito kun wannan, to sai mu ce kuna da gaskiya, musulunci kuke wa. Amma kun shiru, sannan wanda ba ɗan ciki ba ya zo ya faɗi sai ku kama, ai ku ce gashi kuma wannan ɗan cikin da ya faɗi shi ya dace da na cikin littattafanku. Kai, gaskiya wanda ke kan bid'a, ɗan biɗa akwai son zuciya. Shubaha kawai yake nema, shi ba hujja yake nema ba. Gashi, tsaya mu
ji. Da shi na buɗe masa ɗaki na, ya zauna a gadona, ya karanta littattafai na, na ɗauke shi aboki wanda ya san me yake yi a ilimi, shine muka tattauna da shi a sirri, ya ɗauko waɗannan abubuwan ya haɗa ya zo ya saki a media. Wanda misalin da wasu muridai da yawa za su fahimta, akwai da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa da suke da aƙidan cewa komai Allah ne, amma suna kallon abin sirrin Allah ne, ba a gaya ma jama'a. Idan suka zauna a ɗaki da wanda ya yarda da su, zai gaya musu. Ma'ana, in na zauna a ɗaki da wanda ya yarda da ni, zai gaya mun cewa tabbas fa komai Allah ne. To idan na zo yanzu a media na ce malam wani aƙidansa komai Allah ne, alhalin na san bai faɗa a cikin jama'a, ni ma dan ya yarda da ni ne ya gaya mun, da Allah ban ci amanarsa ba. Akwai su da yawa, ni na san su, kuma duk mai saurara na ya san 'yan ɗariƙan da suke da wannan aƙida, amma ba su ga yadda a gaya ma amawa ba.
To, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ga number waya nan. To da haka idan kuna so mu gamsu cewa eh, ba wai shubaha za ku kama ku ringa yawo kuna kakkafa hujja da ita ba. Eh, mu ahli sunna ne, magana ake ta karatu. Ga shi dai cikin Jawahirul Ma'ani. Eh, an faɗi. Sannan kuma gashi ga nan ba nan nasa. Ga nan ba nan nasa, ga nan ba nan nasa, ga nan ba nan. Eh, ga nan ba nan nasa. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Eh, ga nan ba nan nasa, amma ta WhatsApp ake kira. Na ga wani yayi kira. Allah ya kyauta. Eh, ga nan ba nan. Ga nan ba nan. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa mu muna kan na cikin littafi kuma muna kan na ɗan cikin gida. Eh, ga wanda yake ciki an shayi a gabansa, tunda shi yana ciki.
To shine ai muke kai, kuma shi ya dace da cikin littafi. Assalamu alaikum. To wani yayi kira kuma ta katse. Eh, ga ba nan na WhatsApp ake kira kawai. A WhatsApp kawai ake kira. Allah ya kyauta. Wani yayi kira ne, shine nake kiransa. Ga ba nan. Ga ba nan. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Allah ka ɗora mu kan daidai. Ah, to kuma kai da kai kira kuma an kira ka ka katsa kiran. Kada in tashi fa ku kira na ƴan ɗariƙa ta gefe fa. Eh, kada in tashi ku kira na ta gefe. Duk wanda ya kira na ta gefe, wallahi ɗana shi zan yi live. Na gaya muku. Ga wani nan yayi kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, da wa muke magana? To dan uwa, network ɗinka yana da matsala. To zan tashi fa, duk wanda ya kira na bayan na tashi, wallahi ɗana shi zan yi live. Eh, ɗana shi zan yi live. Duk wanda ya kira na, ɗana shi zan yi live. Wannan shine maganar daidai, ta ce ta gaskiya. A'a, zo nan kai magana. Eh, zo nan kai magana. Ɗana ka zan yi live daidai. Eh, a ji ka kana bayani. Ɗana ka zan yi live. Zan tashi fa. Haka kuke. Inda za a duba comment, inda ina duba da tuni kun karkatar da hankali na ma ga karanta littattafai, zage-zage kuke ta yi a ƙasa. Amma daga sanda aka buɗe layin waya sai ka rasa kowa. Kana da lokacin zagi amma baka da lokacin kira. Eh, kana da lokacin zagi amma baka da lokacin kira. Amma lokacin zagi kana da shi a comment. To in ka zage ni a comment, iska ya bi. In kana so na ji na san ka zage ni, to i kira sai ka zage ni sai ka sauka. Sai duk duniya ta ji ka baka da tarbiyya, ɗan ɗariƙa ne kai. Tarbiyyar da aka baku kenan, ba hujja ba ilimi sai zagi. Zo ka zage ni live. Amma in ka zage ni a comment, ai ya bi iska. Iska ka zaga. Amma in kana so ya kai zuwa gare ni, eh, to i kira sai ka ce Alkanawi ne, eh, ni ne mabiyin Shehu Tijjani, eh, ni ne mabiyin Shehu Ibrahim, eh, tare muke da su Prof Ibrahim Makar muna kewayawa, eh, to ka ci kaza kazanka, sai in ce to na gode, sauka ka tafi. Saboda ba ni da zagin da na baka. Fa'idu shay la yu'tihi, fa'idu shay la yu'tihi. Ni ba zagi na iya ba, karatu ni na iya. Da kamar buɗe littafi kai zan buɗe. Zan fa tashi ba, zan tashi fa, zan tashi, zan tashi, zan tashi fa, zan tashi fa, zan tashi, eh, zan tashi yanzu yanzu.
Zan tashi. Zan tashi, zan tashi fa. Allah ya kyauta to, Allah ya tsare, Allah ya sa mu dace. Ina ganin zan tashi, ba lalle ku kira ba. Kuna can kuna ta zage-zage, ni dai na yi karatu. Zan ƙara maimaita abin da na faɗi. Wato kamar yadda na ce, duk inda ɗan bida'a yake, shubaha yake nema, shubaha yake nema, shi abincinsa kenan, gurin kiwonsa kenan shubaha. Inda ɗan bida'a yake haka yake. Dr. Ahmad Al-Azhari kwanaki ya fito ya ce akwai shehunai da yawa, ‘yan ɗariƙa da yawa waɗanda suke da aƙidar komai Allah ne, amma suna cewa sirrin Allah ne, ba a gaya wa amawa. Ya ce in kuka zauna a ɗaki, in suka yadda da kai, ya ce da wanda suka yadda sai su gaya masa su ce fa komai Allah ne fa, komai Allah ne. Ya ce in suka yadda da kai za su gaya ma, amma ba a gaya amawa. Ya ce ya san su da yawa, ‘yan ɗariƙar da suke da wannan aƙidar, ya ce ya san su da yawa. Kuma sai ya ce abin da muridai zai buga misali da za su gane kenan. Sai ya kawo wannan misalin na shehunai da yawa da suke da aƙidar komai Allah. Ya ce shi ya san su da yawa suna cewa sirrin Allah ne. Lokacin da Dr. Ahmad Al-Azhari ya fito ya faɗi wannan maganar, inda a ce a lokacin kun titsiye mana shi, kun ce a ƙarya kake yi wa 'yan ɗariƙa, babu wani shehu da yake da aƙidar komai Allah, kun ce ƙarya kake yi, in kuma akwai ka faɗe shi. To inda kun yi haka, to sai Malam Abdullahi ya zo ya yi wata magana, to da za mu yadda. In kuka ce eh, yanda Malam Abdullahi ya faɗi wannan ba aƙidar shehunan mu bace, yanda kuke faɗi, ai shi ma karan kansa ya faɗi, kun yi mamaki, kun yi mamaki. Kuma a yanzu ne ma asirinku a yake tonuwa, a yanzu ne asirinku yake tonuwa. Dama ai ba a bayyanawa, ai ba a bayyanawa, ai a yanzu ne asirinku yake tonuwa, amma ai dama ba a bayyanawa. Tsaya mu ji, wani yayi kira. Dan mi adalci, duk wanda ya kira za mu sa shi. Wani yayi kira. To ga wani yayi kira. Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, dan wadawa muke magana?
Abdullah.
Na Malam Abdullahi, muna jin ka.
Aslan na tambaye ka, ban san akan wani maudu'i kake magana ba shi sa. Dan ni yanzu shigowa na shi sa ban san akan me ake magana ba su.
To, dan ɗariƙa ne kai ko kaka?
Ya ne ni gaba da.
Yawwa, kuma na ga an sa Al-Azhari.
Wannan lakani ne, ba damuwanka ba. Na'am.
Eh, to Malam Al-Azhari, kana ji?
Na'am.
Kana ji?
Na'am, na'am, na'am.
‘Yan ɗariƙa ne suka je wajen malaminmu, Malam Abdulwahab.
Na'am.
Shine sai ya faɗi wani abu da ya sani, ya ce ya zauna da waɗansu shehunai, ya ɗan ba da misalinsu. Sai ya ce amma wannan yaran da suke cewa komai Allah ne, ai ya ce ba aikin waɗannan shehunan da ya zauna da su ba ne. Ka fahimta?
Shine sai Koza, yaron Prof Ibrahim Makari, sai ya carab, sai ya cafe. Sai ya zo yake gaya mana cewa wannan abin na komai Allah fa ba aqidar shehu ne ba ne, gashi Imamu Ahli Sunna ma ya faɗi.
Na.
Kana ji? To da na zo abin da na fara yi shine sai na ce dan shi ya ce ba aikin shehunan da ya zauna da su ba ne ya ayyana su, na ce wannan ba shi ke kore cewa akwai aƙidar ba. Sai na kawo wata ƙa'ida ta karatu wanda ka santa, wanda malama suke cewa adamu ma'rifatid dalili laysa ilman bil adami. Ai ka san wannan ka'idar ko? Eh, dan baka san dalili ba, ba wai a'a ba wai babu ba ne kenan gaba ɗaya. Ka gane?
Ina jin ka.
To sai na karanto cikin Jawahirul Ma'ani, gashi irin su Imamul Junaidu, wai inji Shehu Tijjani yana gaya wa Imamu Shibli cewa la tufsha sirrallahi bainal mahjubina, kada ka bayyana sirrin Allah tsakanin mahjubai. Haka kuma yake cewa la yanbaghi li faqirin qira'atu kutub at-tauhid al-khas illa bainal musaddiqina li ahli at-tariq wal musallimin lahum. Kana ji? Kana ji Al-Azhari? To Al-Azhari network ɗinsa ya ɗan samu matsala, ku bari in kirawo Al-Azhari. A ba zan fa kirayi kowa ba sai na gama da Al-Azhari, irin su muke so a yi su shigo. Baka je ce ba ni ba Tijjani ne. To Al-Azhari ko dai to ban dai sani ba, amma dai yanda 'yan ɗariƙa suke mana, in suka ga mutum ya shigo sukan kewaya su kiransa su ce ya gudu. Allah ya sa ba haka za su yi ma ba Al-Azhari. A Al'azhari fa yanzu yanzu fa kake kan abun fa tana shiga. Kun ga yanzu yanda ma take. Namba kuma daga gani ta waje ce. A ai irin ku muke nema masu karatu a ɗariƙa. Ƙila a jami'a yake, ai sai karatun ma ya fi daɗi. Wala irin ku muke nema, amma dai nambar gaba ɗaya ma yanzu ta ƙi wannan. Unavailable. Yawwa, ta shiga. Yawwa. Assalamu alaikum.
Wannan wai ne an samu matsala.
Eh, ba matsala, amma yanzu dai kana ji?
Ina ji.
Wani sirri ne Shehu Ibrahim yake cewa ku ɓoye, duk da dai Shehu Tijjani ya ce in muka ji shi mu mutane muna jifan ku da cewa ku zindiƙai ne, ku kafirai ne. Ka gane?
Na, ina jin ka.
To shine wannan sirrin nan muke so yanzu mu ji. Ka ji ni fa ko? Gashi network ɗinka kuma yana wannan fa, muna jin ka. A ya kamata kai magana tun kafin ya samu matsala. In kuma to ba za ka yi magana ba, ina ganin Sai mu ɗau wani. To ga wani ya yi kira, ban sani ba. Allah ya kyauta. To ina ganin za mu tashi fa. Eh, za mu tashi. Za mu tashi jama'a. Za mu tashi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah.
Malam Abu Jafar, shiri kai kira ko dai ni kai kira?
A personal na kira.
Ok, to gaskiya ina shiri, sai dai in na tashi.
Insha Allah.
To jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malam, ya wurin ya wajen?
Alhamdulillah, barka da zuwa, ya wajen?
Masha Allah. Ya abubuwa, alhamdulillah, kana magana da Nura Ma'az Sauran Ɗinki.
Malam Nura, barka da zuwa, ya harkokin, ya wajen?
Alhamdulillah, lafiya kalau, ya ƙoƙari, ya abubuwa?
To alhamdulillah, Allah ya taimaka, Allah ya jagora.
Masha Allah, ina amin amin.
Allah ya sa mu dace.
Alkhairi. Ai malam, wallahi tallahi duk abin da zaka gaya musu sun sani. Ko me zaka gaya musu, billahi allazi la ilaha illa huwa, duka sun sani.
To Allah ya
Wallahi ko me za a gaya musu sun sani. Shi yasa ni in ka tsaya ma kana yi musu bayanin nan, wallahi abun ma an mamaki yake bani. Duk abin da za a gaya musu sun sani.
A'a, kana ji?
Eh.
Ka san saboda wani bayanin kana yi ne dan jama'a.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Su kansu jama'ar ai sun sani malam. Wallahi su kansu sun sani. Yanzu akwai wani malami a Kaduna, karaba kalla, wallahi tallahi yana maganar ai yanzu waɗanda suke ba da ɗariƙa sun fi masu karɓar yawa. Shi kansa mai maimaita abin dariya ya rinka yi.
Kai, Allah ya
Wallahi duk abin da za a gaya musu sun sani wallahi. Kawai Allah ya sa mu dace kawai.
To Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Malam, na gode, ina ma fatan alheri.
Amin amin. Jazakumullahu khairan. Ga wani nan yayi kira. Assalamu alaikum. Ishaq Hussein Muhammad Haruna Isa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dan wadawa muke magana?
Lafiya da wallahi. Usman kake magana daga Maiduguri.
To Malam Usman daga Maiduguri, muna jin ka.
A Usman, wayannan mutanen ba ko sun shiga ma ba za su faɗa gaskiya ba.
Allah ko?
Sai su dinga kare malaman su ne.
Ah. Eh to ba matsala, idan dai suka shigo ka ko kare malaman suka zo suna yi, kaga ai jama'a za su gani. Ka gane?
Ba ka jin kana ta wani magana za su canja wani maganan daban, su kawo wani magana. Kai tambayan da kana musu akan maulidin abu daban, su suna su tafi ma wani waje gidan mare daban.
To ai shi yasa ba sai in dan tattaro su ba. To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace Malam Isa, mun gode. To gaskiya wancan ɗan ɗariƙa ya kamata ka dawo gaskiya. Ko dai topic ɗin ne ka ji ya ɗan yi tsauri ne. Gaskiya ya kamata ka dawo. Yawwa, gashi ya shiga. Ai da ba network ɗazu da sai ka ƙara kira, ai sai mu san kana so a yi magana. To a yanzu dai muna kiran ka. In ma topic ɗin ne ya yi ma tsauri a matsayinka na ɗan ɗariƙa, sai mu canja ma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na muna jin ka fa.
Afuwan, na gaya maka ina samun matsala.
Ka gaya mun kana ina?
Ina samun matsalar network ne na gurin da nake.
Eh, amma yanzu ai yanzu muna jin ka tartar. Ana jin ka yanzu.
Tamam. Ina jin tambayan da kai, faddal.
Eh, wannan sirrin nan muke so nan mu ji, wanda sai an kulle ƙofa.
An ɗau ɗan mukulli an sa a ƙarƙashin cinya.
Ta'ala an yi magana a kai. Sai ya gane da kai abin da baka faɗi ba. Da kana magana ne akan Maulana Bashir Ibrahim ya ce akwai sirrin da sai an kulle ƙofa ko an yi mene.
Eh.
To karanto gurin mu.
To. Ba matsala ma da kama zan iya ma karanto ma a cikin Jawahirul Ma'ani ne, kana ji? Yace wai fakanal Junaidu la yatakallamu qattun fi ilmi at-tauhid illa fi qa'ri buliqa abwab darihi. Kana ji na? Muna jin ka fa mu. Kana ji na?
Godiya, ya al'amura, ya ijtihadi?
To alhamdulillah dan uwa, da wa muke magana?
Kana magana da Safiyanu Adamu Hassan Lambu.
To Malam Sufyan, muna jin ka.
Malam, na kira ni shi mai baki da.
Na'am?
Na kira ni in maka fatan alkhairi bisa wannan ƙoƙari da kake yi.
To Allah ya sa mu dace, ni ma ina ma fatan alkhairi, Malam Husaini.
Muna godiya sosai korai daga shi, karatu na zuwa inda ya kamata.
To alhamdulillah, jazakumullahu khairan.
Na godiya.
Amin. To kai Al-Azhari fa ina ganin mu bakka. Eh. Ina ganin za mu tashi. Kamar yadda na faɗi jama'a, kamar yadda na faɗi na ce ko shubha kuke nema. In ba neman shubha ba, ta yaya ga ɗan ɗariƙa wanda iyayensa 'yan ɗariƙa, kakanninsa 'yan ɗariƙa, kuma yana cikin ɗariƙan nan? Sa'an nan Malam Abdulwahab ai ba ɗan ɗariƙa ba ne, kuma bai taɓa yin ɗariƙa ba, kuma iyayensa ba 'yan ɗariƙa ba ne, shi ba jinin ɗariƙa ba ne. Ya yi magana, amma ga ɗan cikinku ya yi magana. Sannan saboda neman shubha sai ku bar na ɗan cikinku, Dr. Ahmad Al-Azhari kenan, sai ku zo ku kama na Malam Abdulwahab ku ce ai gashi ya ce ba aƙidar ku ba ne na cewa komai Allah ɗin nan. Amma ga wani ɗan cikinku wanda da shi kuke kwana ɗaki ɗaya, karatu, duk wani abu, ya ce ya san shehunai da yawa da suke da aƙidar komai Allah, suna cewa sirrin Allah ne, ba a gaya wa amawa. Ya ce ya san su da yawa. Ya ce in suka zauna da wanda suka yadda da shi, za fa su gaya masa komai Allah ne. Ya ce shi ya san su da yawa. Da Allah ya za a yi san su in ba sun gaya masa ba? To lokacin da ya faɗi wannan maganar, inda a ce su koza ku da su prop kun fito kun gaya wa al'umman musulmi ƙarya yake yi, in ya isa ya nuna ya faɗi wani shehu ne ya ce ya san su da yawa. To inda kun fito sai mu ce eh mun yadda, kamar yadda kuka laɓe da maganar Malam Abdul Wahab, sai mu ce eh mun yadda, amma sai kuka shiru. Wanda la sukuta li ma'radil kalami lakin sukuta fi ma'radil hajati bayanun, gurin da muke da buƙatan mu ji kun yi bayani sai kuka shiru. To wannan yadda ne, abin da Al-Azhari ya faɗi haka ne, kuna da aƙida komai Allah, kuna cewa sirrin Allah ne. Wannan shi ke cikin Jawahirul Ma'ani, shi ke cikin littattafan shehunanku, ba a gaya wa mahajubai, kuma gashi cikin Jawahirul Ma'ani. A wajen ku ai Malam Abdulwahab a wannan lokaci ai mahajubi ne. Eh, gashi kuma kun ce fakana al-Junaidu rahimahullahu yaqulu kathiran lishibli la tufsha sirra Allah bainal mahjubina. Wai so da yawa Junaidi yana gayawa Shibli cewa kada ka ringa bayyana sirrin Allah tsakanin mahjubai. Gashi nan cikin Jawahirul Ma'ani. Haka kuma yana ƙara cewa La yanbaghi li faqirin qira'atu kutub at-tauhid al-khas illa bayna al-musaddiqina li ahli at-tariq wal musallimin lahu. Gashi ana cewa kada a karanta wa'annan littattafan na tauhidi keɓantacce, tauhidin 'yan komai Allah, sai a tsakankanin masu gazgata 'yan ɗariƙa da masu sallama musu. Gashi a cikin littafin abin da shi Al'azhari yake faɗi mun gani da idonmu. Kuma shi ɗan cikin gida ne, ya yi ɗariƙan nan yana ciki, a ciki aka haife shi, iyaye da kakanni. Kuma gashi shi ya dace da abin da yake cikin littafin ku. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani juz'i na 1 mun nuna gurin. Kun gani kuma. Shafi na 14 kuka ce fakanal Junaidu la yatakallamu qattun fi ilmi at-tauhid illa fi qa'ri baitihi ba'da an yughliqa abwaba darihi wa ya'khudha mafatihaha ta'ta warki wa yaqulu atuhibbuna an yukadhiba an-nasu awliya Allah ta'ala wa khassatahu wa yarmunahum bizandaqati wal kufri. Gashi kuna faɗi cewa ba kwa tattauna ilimin nan na tauhidi sai kun kulle ƙofa kun shige can cikin ɗaka, kun ɗau ‘'yan mukullayen kun sa a ƙarƙashin cinya, hamma kuna cewa wai Junaidi yana cewa wai fa cewa kuna so ne mutane su ringa ƙaryata waliyan Allah da keɓantattun Allah, suna jifansu da zindiƙanci da kafirci. Abin da ya da Al'azhari, Dr. Ahmad Al'azhari yake faɗi gashi cikin littafi. Abin da kuka ɗauka hujja ne na maganar Malam Abdullahi a wani littafi ne? Ba ku da wannan aƙida, ba kwa ɓoyewa, a wani littafi ne? Babu. Wannan shi ya dace da na cikin littafi. Kuma gashi cikin Jawahirin Rasa'il mun nuna muku shi ma. Shehu Ibrahim yana ce muku wa iyyakum wa ifsha'a sirri li ghairi ahlihi falwajibu katmul asrari wa izharu shari'atin nabiyil mukhtari la yaktumu sirra illa kullu dhi siqatin fasirru inna khiyarun nas maktumun. Yana ku ringa ɓoye sirri in ba ga ahalinsa ba. Da haka Malam Abdul Wahab ba ahalin sirrin nan ba ne, da haka dole ku ɓoye a gabansa. Shi in ya fito ya ce ai ba aƙidarsu ba ne, bai gani ba ne, wanda kuma adamu ma'rifatid dalili laysa ilman bil adami. Dan baka san abu ba, ba shi ke nuna babu ba. Kuma ya kamata ma ku duba ma adalcin Ahlus sunna, shi ya ce ya zauna bai gani ba bai ji ba, kaga adalci ma yayi. Inda a ce zai ce ya gani ko ya ji suna faɗi kuma bai ji ba, wallahi Allah zai saka musu. Amma dai akwai, kuma gashi cikin littattafai mun gani mun karanto. In kuna so mu yadda koza wannan sirrin da Shehu Tijjani ya ce a daina faɗi gaban mahajubai, ya ce sai an kulle ƙofa an sa ɗan mukulli ƙarƙashin cinye, shi za ka yi mana bayani me shi, wanda in an faɗi cewa ake yi zindiƙanci ne, kafirci ne, shi za ka yi mana bayani. Shi dai Al'azhari ya ce komai Allah ne, shin ƙarya ya yi ko gaskiya ya faɗi? Nan za ka yi mana bayani, amma ba ka je ka kama shubaha ba can. Kuma kamar yadda na faɗi, kun wahal da kanku. Wallahi ku yi karatu shafi ɗaya, kai layi ɗaya, kai rabin layi, ku kawo aya ɗaya ko hadisi ɗaya, wallahi ya fi ku kewaya cikin Najeriya gurin kowane malami na Ahlus sunna ya ce ai abin da kuke kai addini ne. Ku kawo aya ɗaya ya fi duk ku yi haka. Kuma yanda nake faɗi, abin naku akwai munafunci. Gashi da kanka kana faɗi cewa ba a ko'ina kuke faɗin manufarku ba. Gashi da kanka kake faɗi, kaga munafunci kenan. Sai kuma gashi kana cewa manufar wannan tafiyar shine tun daga sanda aka kafa Izala ake wa shewunanku izaya, ake cutar da su.
Ka ce shine manufar. Kuma ina ganin kun makara, ina ganin gaskiya ba ku da tunani. Ai mu ne muke karatu akan wannan ɗariƙar ku. To ku a haukanku, ku a shirmanku, ku a gidadancinku, wani ɗan adam muke wa aiki ko addinin Allah nan muke wa aiki? Na ce a haukanku, a gidadancinku, wani ɗan adam muke wa aiki ko Allah muke wa aiki? In ma ba ku san mu ba ma ku san mu yanzu. Wallahi summa tallahi, ko a mafarki in na gani cewa ba zan muku raddi ba, ba zan taɓa dariƙa ba, yadda Malam Jafar ya faɗi, wallahi na farka sai na yi istighfari, na san ƙarya nake. Babu sunna kenan. Sunna shine in kuka zo da kafirci mu ce kafirci ne, in kuka zo da bid'a mu ce bid'a ce, in kuka zo da shirka mu ce shirka ne, mu ce ka abi ku akai, za ku kai jama'a zuwa ga jahannama. Sannan mu yi bayanin tauhidi. Wannan shine muke kai, kuma ba za mu taɓa sauka a kai ba. Eh, muna kai, shi yasa shirme kuke yi. Eh, ba kuma fahimce mu ba ne. Malaman mu kuma Allah ya tsare mu su daga sharrin ku, Allah ya kare su daga sharrin ku, Allah ya tsare su daga makircin ku, Allah ya tsare su daga kaidin ku, Allah ya sa su fahimce ku kamar yadda muka fahimce ku, Allah ya sa su gane ku kamar yadda muka gano ku. Allah ya kyauta. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.